بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 12 ga watan Ramadan na shekara ta 1446, hijirar manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan uku na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Ga mu mun ƙara insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi a program na musamman na Ramadan. Daga cikinsu akwai sharhi Risalatul Huquq wanda muke yi, kuma za mu tashi daga inda muka tsaya jiya kan haƙƙin ma'aurata, haƙƙin mata, haƙƙin mace akan miji. A bayan na yi magana akan abin da ya shafi a haƙƙi wanda yake a ma'ana mufradat na nassi, bayan na karanta mana nassi zancen Imam Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alaihi, to za mu yi ru'ya fiqhiyya, ru'yatan fiqhiyyatan ala huquqi zawjayn daga cikin wannan sharhi da nake karantawa na Risalatul Huquq. Wa bima anna al-kalam qad intaha bina ila mas'alati al-huquq az-zawjiyya, kasancewar cewa magana ta kai mu zuwa ga haƙoƙin ma'aurata, wa min al-mustahsin aradu hadhihi al-mas'ala min zawiyatiha al-fiqhiyya. Yana da kyau a ce an kalli wannan lamari din ta zawiyarsa na furu'a, nazaran li shadidil hajati ilaiha, idan aka yi dubi da irin tsananin buƙatar da ke akwai na mabiya da kuma waɗanda suke bin addini su zamanto suna kallon wannan matsala ɗin da idan basira. Kuma iktinaf kathir min masailiha bi shay'in min al-ghumud wa dhawabiyya, tare da cewa da yawa daga cikin wannan matsalolin din akwai lulluɓuwa a ciki, akwai kuma wani nau'i na rashin bayyanuwa. Wa sawfa naqtasir ala dhikr al-huquq al-ilzamiyyah faqat, amma yake cewa malamin da yake muke nake ɗabbaka sharhin sa cewa za mu takaita ne da mene? Za mu takaita ne da bayyana abin da ya shafi haƙoƙi na lazimai kawai. Tarikin al-haditha an al-huquq al-adabiyyati wal akhlaqiyyati ila fursatin ukhra. Yace ba za mu kalli haƙoƙi na adabi da na akhlaqi na ɗabi'u ba, za mu bar wannan a wata dama. To ina jin abin da na karanta kenan a lokacin da na sharhin baya, haka ne? وبما أن الحقوق الزوجية حقوق تركينية, kasancewan haƙoƙin ma'aurata haƙoƙi ne wanda ke da siga na ɗarfi ne ba na ɗarfiya ba, wato ɓangarori haƙƙin ya hau kan wannan kuma ya hau kan wannan, kamar yadda yake ya hau kan mata kuma ya hau kan miji, shine huquq tarfiniyya la huquq tarfiyya, ba haƙoƙi ne na ɓangare ɗaya kawai ba. Lidhalika yanbaghi araduha fi nuqtatayn, da haka ya kamata a ce an bujar da wannan haƙoƙi cikin nuktoci biyu. An-nuqtatul ula huququ zawjati ala zawj, na farko haƙoƙin mace akan miji, haka ne?
Haƙoƙin mace akan miji, sai kuma haƙoƙin miji akan mata, wanda insha Allah kuma mako mai zuwa kuma za mu ɗora a kai, kasancewar kwana 3 kawai muke da wannan program ɗin. Min al-muttafaqi alaihi fiqhiyyan, yana daga abin da aka dace a kansa a fiqh. Anan dole yin ishara, in an ce abin da aka yi ittifaqi a kansa a fiqh, zai iya kallon siga guda biyu, ko dai gaba ɗaya tsakanin musulmi gaba ɗaya kamar yadda wannan sigar take magana, ko kuma a'a malaman fa'ifa wanda suka saba da hatta a matsalolin da suka yi saɓani a kai, amma a wannan nukta din sun dace a kai. Malaman ɗa'ifar imamiyya, ɗa'ifar shi'a ja'fariyya a fiqhun ja'fari. To amma wannan yana magana ne akan dacewar musulmi gaba ɗaya, cewa annal islam qad ja'ala lizawjati thalatha huquq ilzamiyya, cewa musulunci ya sanya wa mace haƙoƙi uku na dole, wanda dole ne ya kula mata da wannan haƙƙi. ولم يثبت الإلزام في غيرها من الحقوق بشكل اتفاقي. To wani wa'annan haƙoƙi guda uku bai samu ittifaqi kamar yadda shi ya samu ba, kamar yadda wa'annan haƙoƙi guda uku suka samu. Wa hiya al-haqqul awwal, haƙƙi na ɗaya shine haƙƙun nafaqa, haƙƙin ciyarwa. Da harshen Hausa suna cewa ciyarwa, amma nafaqa ya fi ƙarfin ciyarwa kawai. Za mu yi bayani a kansa. Wal muradu min an-nafaqa, muradin ciyarwa allazima na dole, takafful zawji da zawjatihi bi umurin arba'a. Miji ya ɗauke ba matarsa nauyin abubuwa guda huɗu: as-sukna, wurin zama; al-libas, sutura; at-ta'am, abinci, haka ne, al-musallamatun ad-daruriyya, abubuwan da suka zama dole a rayuwa, kan firash, kamar shimfiɗa, wal ghita, kamar abin da ya shafi lulluɓe gida ko lullubin kanta, kamar a ce bargo in ana sanyi misali, ko mayafi, wa adawati tanzif, kayan share, kayan shara wa tajmil, da kayan kwalliya. Akwai kuma wa ujratu tabib wal adwiya, da ladan likita da kuma magani. Duk waɗannan suna wayar tsawo saidil ina da wasilolin haskawa kamar irin su fitila da sauransu, wa adawati tabakh, da kayan girki, wal athaf, da kayan gida irin su kujeru, irin su abubuwa dai asas wanda suka zama ana amfani da su a gida. Wani hawi zalika, da makamantan waɗannan, min alhajiya, na daga bukatun yau da gobe, wal mustalzamat, da abubuwan da suka zama dole na rayuwa. Kun ga idan kuka ɗauki irin sigar mu ta rayuwa yanzu, ya zama to kusan wai in za a kai mace za a kai ta da wasu daga cikin wayannan, musamman kashi hudun nan. Ɗaya daga ciki irin abin da ya shafi kayan girki, wasu ma har da irin su talabijin ne, su wane ne, haka ne, tukwanen girki duk za a tafi da shi, wai daga gidan uba ne ya saya, ko kuma dangin matan ne za su a kasu kujeru, gado, katifa, wane ne, wai duka miji ne ke yi. Wannan wato ya yi akasin abin da ya zaba kan namiji. Na idan ya zamanto ƙarfofin sun yadda, wato ya zamanto da al'amari ne da aka yi tufaki a kai kuma aka yadda da shi, babu matsala akan haka ne insha Allah. Menene dalilan wajibcin waɗannan? Ba mu ne muke karantawa mu kawo kashin kanmu ba. Muna karanta dalilan ne daga waɗanda suke su suka nutsa cikin wayannan al'adillat, saboda sun mallaki sanadarorin da ake kutsawa a ɗauko hukunce-hukunce. Mallakan waɗannan sanadarori ko kusan ba wasa ba ne ba. Yana buƙatar ilmomi irin su ilmin dirayati wa ilmin rijal a ɓangaren hadisi, irin su ulumul lugha, saboda nassosin addini sun yi magana ne da harshe, saboda haka kuma sun yi magana ne da lugar da harshen larabci, kuma sun yi magana ne da harshe a wani zamani, kuma harshe na sassauyawa zamani zuwa zamani. Dole ne har sai an shiga cikin harshen an karanci hatta ɗabi'ar sassauyawa sa ta yadda za a fahimci abin da shari'a take magana da nasosin suke magana. Saboda haka sai an fahimci tafsirin Qur'ani da tafsirin sunna, kuma lagon tafsirinsu, ba da shakalin taqlidi ba. Shakalin taqlidi shine malam wani ya ce wani ya ce magabata sun ce, ba kai kuma na baya ka zo kana taqlidi da magabata, babu wanda ya ce mana kan.
Akwai wanda suke hawa, mu mun muƙalladai ne, tun daga muna cira to abin da shi ya faɗa. To amma wanda ya isa ya kai martabar yin shahadi, laifi ne ma ya zama to ya zama muƙalladi, yana da kowace magabata zai iya saba magabata. Wane ne ce ba za su saba ba? A wani addini ne aka zo aka ce abin da magabata natijar da suka yi sai a tsaya a wurin lahari fahimtar su ce haka ne? Saboda haka babu wani dalili akan haka nan, sai idan ba a kai wannan marhala ba, to shi kenan sai a koma ana ɗabbaka fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abu sani in ba ku sani ba, ko kuma a'a, ka ci karo da abin da baka sani ba, ko da kana mujtahidi, to anan zaka nemi taimakon wanda ya fi ka sani, fawqa kulli dhi ilmin alim. Haka ne? To amma ba za ka yi takalidi da kuma zama mujtahidi. Idan ka zama mujtahidi, kai ba muqallidi ba. In ko kana na muqalladin da ba mujtahidi ba. Haka ne? Saboda haka muqallidi kullum shine wanda yake ɗaukar ra'ayoyin wani. Haka ne? To a cikin fiqh an ba mu dama, amma a cikin aqida ba ba mu damar takalidi. Saboda kafirai ma abin da suka yi magana ke, inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Haka ne? Lalle mun samu iyayenmu a kan wata tafiya, kuma mu masu koyi da su ne akan abin da suka. Qur'ani zai zo ya musu tambaya, alau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayen nasu ba san kuma ba su shi ba. Saboda haka nan a aqida muqaddimat din suna nan tare da kowa. Muqaddimatin nata'i zuwa ga aqida fidir ne. Saboda haka nan abubuwan da za mu karanta na ra'ayoyin malamai, manyan malamai da sauransu, suna motso menene, suna ya motso abin da ke nan ne a bisna a cikin mu. Saboda haka nan kuma tunda muqaddimat din suna nan ta dabi katu ya, saboda haka mu ma ya halatta mu nazari akan abin da ya shafi lamarin aqida, abin da ya shafi lamarin a imani, da abin da ya shafi lamarin ɗaukan matsayi na al'amalin jawanihiyya, wato amalin fikiriyya, wanda shine ake kira imani. Amma.